Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Umu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 76. Karɓar waya ya duba waya ya ga ba a katse ta ba, don haka cike da tashin hankali ya ƙara a kunnensa. Yana fargabar ko wani abu ne ya faru da Yusufa ɗin, sai dai ya ƙarasa maganarsa bai ji Yusufa ɗin ya amsa ba, sai muryar wata mace yake ji ƙasa-ƙasa, don haka ya katse wayar, waigowa ya ga Hajiya Umma. "Umma, lafiya Rima yake kau?" "Babu shakka lafiya yake," ta amsa da wata irin murya. Ganin yanayinta ya sa tafi da miƙewa ya mata sallama, zuciyarsa cike da tunani meye haka Yusufa ya faɗi wanda ya sa Hajiya Umma ƙwalla. Shi daman zuwa yanzu ya gaishe ta, zuwa ya gaishe ta tare da ci gaba da kwantar mata da hankali bayan tashin hankalin da ta shiga a kwanakin sakamakon wani al'amari mai girma da ya taso game da Yusufa ɗin, wanda shi ya yi tsayuwar daka wajen ganin lamarin ya daidaita, da a yanzu yake mataki na ƙarshe na gyara komai, wanda kuwa hakan ba zai samu ba sai da haɗin kan Yusuf ɗin. Tunanin ko zai yadda da lamarin da zai je masa da shi a matsayin shawara ko ba zai yadda ba ya sanya shi yin jinkirin yana nazari, don haka nema yake neman yaƙi yadda su yi magana da Yusuf ɗin. Sai fa yau da Hajiya Umma ta sa ya kira sa a gabanta, ta warware masa lamarin mummunan labarin mummunan kullin da aka so yi masa. Sai kuma ya ga Umma ta ƙare wayar ba tare da ta ce komai ba sai kwalla. Lamarin da ya kulle masa kai kenan, ko ma menene zai kira Yusufa ɗin ya ji. A ɓangaren su Yusufa, bayan Falmata ta gama amai, ya gyara wajen ya ɗau wayarsa, bai lura da shaidar an ɗaga kiransa ba saboda hankalinsa da yake kan Falmata, wacce sai numfarfashi take saboda ƙaruwar bugun zuciyarta tare da ciwon kai da ya haɗu mata. Ko sannu da Yusufa yake mata da ƙyar take iya amsawa. "Fatima, ko mu tafi asibiti ne?" Jikinta babu kuzari ta gyaɗa kai. Cikin hanzari ya shiga ya shirya, ya wanke wa mama jiki tare da goge mata baki. Ya dawo tarar da ita tana baccin zomo. "Fatima, mu je ki shirya." Shi da kansa ya taya ta ta gyara jikinta, yana riƙe da hannunta suka fito. "Za ki iya tafiya da kanki ko kuwa na kira taxi?" "Zan iya tafiya." Ba su sha wata wahala ba, kasantuwar dama tana kan ziyartar likita, don haka suka samu ganin likitanta, inda shi kuma bayan tambayoyin da ya mata da duk bayanan da ta bashi, ya miƙa su ga wata likitan daban wacce ta sake yi mata tambayoyin. Haka ta mata gwaji bayan bayyanar sakamako. Da fara'a likitan take miƙa musu saƙon taya murna cewa Falmata tana ɗauke da ciki na tsawon sati 4. Duk da cewa Falmata tana jin yaren Faransanci babu laifi, amma a yau ji ta yi san bata fahimci me ta likita ke nufi ba. Tamkar ta manta ma'anar kalmar. Sai da ta ga Biya Murad Yusuf ya rungume ta yana bayyana farin cikinsa da lokaci guda albishirin da likitan ta yi masa ya wanke masa zuciya tare da yin awon gaba da duk wata damuwa ta sa ‘ya'ya tasa. ‘Ya'ya ai arziki ne. Kallon Falmata ya ce, "Fatima, alhamdulillahi." Ya ɗago fuskar ta ya sumbaci goshinta. Hannunta ta kai kan nasa hannun da yake tallafe da kumatunta. Kyawawan idanunta na bayyana farin cikin da ke makare a zuciyarta. "Baban mama, da gaske ina da ciki, za a haifi jariri daga cikina. Mama za ta samu ɗan uwa, mama za ta samu wa." Katse ta ta hanyar ɗora labbansa akan nata ya sumbace ta. "Mama da Yumna za su samu ɗan uwa ko ‘yar uwa, insha Allah. Na yi farin ciki, Fatima." Mama da take tsaye tana kallon su ba tare da ta san me suke yi wa murnar ba, sai ita ma ta sa dariya ta taho ta rungume su. Hannuwansa ya sa ya zagaye a jikinta, yana jin waɗannan rayukan guda biyu sun zama wani ɓangare na daga rayuwarsa. Da wannan farin cikin mai tarin yawa suka baro asibitin zuwa gida, bayan likita ta ba su shawarwari tare da 'yan magungunan da za su taimaka a matakin farko na zaman cikin. Falmata ji take yi babu wata rana da take kai wannan ranar farin ciki a wajenta. Minti kaɗan za ta kai hannu ta shafi cikinta, farin cikinta biyu ne.
Tana ganin cewa lokacin warkewar mama yayi tun daga ta ɗauke da ciki. Da shigowar su gida wayarsa ta yi ƙara, tafi da ne sake kiran farin cikin sa bai ɓuya ba a muryarsa suka gaisa da Tafida. Kafin Tafida ya ɗora da cewa, "Yarima, magana nake so mu yi, ko ka bani dama?" Jin haka sai ya miƙe daga jikin Falmata ya fita zuwa ibiran da gaban gidan. "Dan uwana, baka dama, faɗi ina jin ka," ya ce masa a taƙaice. "Magana ce zami game da lamarin yarinyar nan da kake ɓoyensa gare ni. Tsawon wannan shekarun na riga na san komai kan zamanka tare da su da amran innarta, ita yarinyar da kake har gidan da kuka tare a Niyami. Na sani, Yarima. To munin al'amarin ba daga gare ni yake ba, sai fa daga makiya waɗanda suka dinga bin lamarinka. A cikin binciken da na kai tamkar da sanya hannunsu komai da ya faru ya kai ga faruwa. Lamari ya munana ta inda zance ya taho ga fada ya iske kunnen mai martaba da Hajiya Umma. Bai tsaya nan ba har sai da ya iske mutanen cikin fada baki ɗaya. Ba a kuma san waye ya fidda maganar ba, cewa Yariman Maraɗi yana da ɗiyar banza ba ta aure ba, tare da yin zaman banza da mahaifiyarta zaman dadiro tun daga Najeriya. Yarima, na yi duk bakin ƙoƙarina wajen ganin an bi diddigin masu ɗaga yaɗa waɗannan maganganun, an daƙile bazuwarta, ko ma an yi nasara, sannan na ƙaryata batun gaban mutanen cikin fada tare da mai martaba. Amma na san wannan yunƙurin nawa ai bai isa ba ya kawo ƙarshen maganar nan, tunda kuwa akwai ta da gaskiya. Maƙiya ba za su bar lamarin nan ba. Menene mafita a yanzu?" Yusufa ya katse dogon bayanin da tafi da ke masa cikin miƙa wuya. "Mafita guda ce, ka rabu da ita wannan yarinyar da kake amre, ka sallame su su tafi tare da diyar nan. Ka rabu da ita domin tsarkake kanka daga zargin al'umma tare da aibantawa. Ka rabu da ita domin tsira da mutunci tare da kimarka. Ka rabu da ita domin gujewa rusa alaƙarka da iyaye da 'yan uwanka. Ka rabu da ita domin gujewa samar da baƙin ciki a zuciyar mahaifiyarka. Sana ka rabu da ita domin gudun samun galabar maƙiya a kanka. Ka rabu da ita, Yusufa, domin tsarkake masarautarku tare da kaiwa ga matakin nasarar zama sarkin Maraɗi a wata rana. Ka nesanta kanka daga wannan ɗiyar da innarta domin tsallake ramin maƙiya. Muddin ka ƙiya, za ka gamu da dariyar maƙiya da baƙin cikin iyayenka. Ci gaba da zama da ita yana nufin rasa kowa tare da kai cikin kowa, har da ni kaina." Tafida, Yusufa ya kira shi da wata irin murya mai cike da tashin hankali. "Yarima, shawara ce ni na baka, zaɓi yana da gare ka, ni na barka lafiya." Wani iri yake ji tamkar an zare masa lakka. Menene yake shirin faruwa da rayuwarsa ne? Kalmar rabuwa da Fatima ta yi masa nauyin saurara ko a kunnensa kawai. To amma kuma shi ya zai yi ne? Ji yake yi kamar an raba kwakwalwarsa da duk wata tunani. Ci gaba ya da tsayuwa a wajen, ya gaza motsawa. Hannuwanta ya ji sun ratsa kirjinsa daga bayansa, ta rungume shi tare da kwantar da kanta a bayansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Baban mama, tun ɗazu nake jiran ka, ka zo mu sallah mu gode wa Allah akan wannan babban arziki da ya bamu." Hannu ya kai ya zagayo da ita ta gabansa, kallon fuskarta da take ɗauke da tsantsar farin ciki yayi subul da ita, sai kyalli take tare da wani irin haske na musamman da ta ƙara a 'yan kwanakin nan. Ji ya tsigar jikinsa ta tashi, dawowar kalaman Tafida cikin kunnuwan sai sa jinin jikinsa tsinkewa. "Fatima, ina son ki da yawa, ina son ki," ya ce da ita wani irin murya lokacin da yake rungume ta tsam a jikinsa, yana fidda ajiyar zuciya a zahiri. Ji ta rikon da ya mata ya yi tsanani, da ƙyar take fidda numfashi, don haka ta matso da ƙyar. "Baban mama, mu shiga ciki na zauna." Tana jin sa suka taka zuwa cikin tana jikinsa suka taka zuwa cikin gidan. Ya zaunar da ita akan kujera, amma shi ya gagara zama saboda tashin hankalin da yake ciki. "Baban mama, Fatima, ku zauna a gida ke da mama, ku jira ni, zan fita na so mana abubuwan bukatu kaɗan, yanzu nake dawowa da gaugawa, ba zan daɗe ba, kin ji ko?" A sanye ta amsa da to tana gyaɗa kai. Daga haka ya juya ya fita ba tare da ya san inda zai tafi ba. Kawai so yake ya zama shi kaɗai. Bai san ɗanɗanon shakuwar farin cikin da baƙin ciki a lokacin guda guda ba zai sai yau. Bai san girma da tsoron da yake cikin rasa abin da kake so ba sai yau. Da layi yake shirin shatuwa Tsakaninsa da abubuwa biyu mafiya soyuwa a gare shi. Bai san da irin wannan tashin hankalin da yake sa ɗimuwa ba sai da ya tsinci kansa can nesa da unguwar da yake ba tare da ya sani ba. Tsayuwa a ƙarƙashin doguwar bishiyar Pinus tiada da duk ganyayyakinta suka zama zubewa saboda sanyi. Hannunsa ya zira a aljihun rigar sanyin jikinsa cikin rashin sanin makomar rayuwarsa. Waye zai tallafa masa ya fahimce shi? Ta yaya zai yi bayani a fahimce shi cewa komai da ya faru gare shi ya faru ne bisa ruɗin sheɗan da ƙaddara mai girma, ƙaddarar haihuwar Mama da auren Fatima? Waye zai faɗa mawa ya saurare shi cewa Fatima ta riga ta zama mahaɗi da cimakin farin cikin rayuwarsa? Mama ya ce jini ɗaya cikin jinin jikinsa da ke gudana. Ta yaya zai iya tsame ƙwayar jininsa daga jikinsa? Ƙwayar jininta daga jikinsa? Daga gefe ya hango wani brewery, wajen sayar da giya. Ya tsallaka ya shiga wajen ya zauna akan ɗaya daga cikin kujerun gurin. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ta zo da tare da gaishe shi. Kansa yana kallon teburin gabansa ya ce mata, "Please, please bring me a bottle." Bata tafi ba ta fara lissafo masa sunayen giyar da suke da ita, ya katse ta da Bud Light. Bata jima ba da sai ga ta ɗauke da kwalbar giyar da ya buƙata da ɗan kofin gilashi tare da farfesun kan kankara, farfasassun kankaru cikin wani ɗan mazubi na gilashin. Tsirawa kwalbar ido yana jin karuwar damuwarsa da yake zaton idan ya kurɓa giyar za ta kusar masa da wannan damuwar. Da rabonsa da ya sha ya kai wasu shekaru. Bincine bakin ya tsiyaya a kofin, tunanin ya shiga yi irin nacin addu'a da ya dinga yi akan Allah ya rufa ya nufe sa da daina shan giya. Da ƙarfin addu'a da turjiyar da yake yi wa shedan a duk lokacin da ya ji jarabar son shan giyar, ya samu nasarar daina sha sam. Yau sanadiyar damuwar da giyar ce ta zama sanadiyar faɗawarsa, domin ita ce sanadin komai gata a hannunsa yana son sake sha. Wataƙila masifar da za ta iya sake jefa shi ciki sai ya fi wanda yake ciki a yanzu. Ajiye kofin ya miƙe zumbur tamkar ya ga abin tsoro. Istighfar ya shiga yi a zuciyarsa. Da hanzari ya zaro kuɗaɗen da bai san adadinsu ba ya ajiye akan teburin, ya kama hanyar barin shagon. Zuciyarsa na tsananta bugawa. Ya kama hanyar komawa gida yana sake zurfafa a tunani. Ƙwarai kuwa yana buƙatar wani babba a cikin lamarinsa da Fatima. Waye zai tuntuɓa? Hajja ita tafi kowa kusanci da Fatima a halin yanzu. Yana buƙatar su yi magana shi da ita, ko ita za ta fahimce shi. Wayar sai ya zaro daga aljihu ya shiga neman layinta. Kira ɗaya biyu ta ɗauka, suka gaisa, tana tambayar sa su Falmata da Mama. Ya amsa mata da duk suna lafiya, sai kuma ya gaza fayyace mata cikinsa kamar yadda ya niyya. To ta ina zai fara kiran kansa da mazinaci? Kai, ba fa zai iya ba. Hajja, ki fara shiri, idan Allah ya kai mu nan da sati mai zuwa direba zai zo ku taho Nijar. Muna dawowa nan da kwanaki 14. Daga ɓangaren Hajja ta amsa da murnar jin za su dawo. Ta san an samu nasara, abin da aka je nema kenan. Babu komai babban soja, zan je zan yi shirin kafin ranar na yi sallama da 'yan uwana. Na gode Hajja, zan zo miki da saƙon da zaki ba dangi ki kuma sayi abin buƙatar da kike so kafin ku taho. Har da wahala kuma? Haba, to madalla, na gode, na gode babban soja. Suka yi sallama ta ajiye waya. Ya kaka wacce tare suke da Hajja a kicin suna hidimar girkin dare. Da duk hankalinta ke kan zancen Hajja da ta ji ta ce za ta tafi, ta ɗan matso kusa da ita. Hajja, tafiya ce ta kama ki ne? A taƙaice Hajja ta dube ta kafin ta ci gaba da kaɗa miyar da take yi. Eh uwar ɗaki na, Falmata ce za ta dawo daga Amurka. Zan koma cikin sati mai kamawa na gyara gidan kafin su iso. Hajja, ni ma zan je, zan bi ki na ga Falmata na, zan nemi izini wajen baba. Ba tare da ta jira amsar da Hajja za ta bata ba, ta fita da saurin gaske, zuciyarta makare da tasowar binnannen bakin cikinta. Lokaci ya matso na raba tsakanin kanwarta tare da yarta da wannan mugun mutumin mayaudari. A cikin sa'a ya kaka da ta nemi izini wajen Farfesa kan ta bi Hajja zuwa wajen yar uwarta, sai Farfesa bai hana ta ba, sanin cewa da ya hakika akwai buƙatar su ga juna ita da yar uwar tata. Sai dai ya yi mata jirwaye da kamar wanka, Ya yi mata nasiha tare da jan kunnen, a ƙarshe ginda sharaɗin kar ta wuce kwanaki 10 zuwa sati 2 a Nijar ɗin ta dawo gida gida nan wajensa. Cike da ɗokin sake ɗaura idanunta kan halittun biyu mafiya soyuwa gare ta, ta fara shiri. Duk wasu 'yan kuɗaɗɗenta da take da su, cikin wanda irin wanda Farfesa yake bata da wanda Rahima ke mata kyautar su da suka tasamma 15,000, duk ta tattara su ta kulle ta nufi kasuwa. Sayayya ta shiga yi, gefe guda na zuciyarta na ci gaba da sake-saken irin mummunan matakin da za ta ɗauka akan Yusufa. Daga jiya zuwa yau iyakar tunaninta kan matakin da take jin za ta iya ɗauka ya ƙare. Ya ƙare ne akan kawai abu mafi sauƙi shine idan har sun haɗu za ta ce da shi ya saki ƙanwarta ya kuma ba ta ‘yarta, ko kuwa ta kai lamarin gaban iyayensa waɗanda ta riga ta san ko su suwaye. Ta san cewa shi ɗan sarki ne tun a lokacin da Samu Baby ta goranta mata a kansa. Ta san wannan ce kaɗai madogararta, idan har ba haka ba ai ita bata isa ta ja da shi ba. Tana da tabbacin ba zai yarda asirin da yake tsananin tsakaninsa da ita ya tonu ba, da ta riga ta san ya ɓoye wa mutane da yawa, ciki kuwa har da Falmata. Ita kuma ta shirya sanar da ita gaskiyar komai da ya faru tsakanin su da Yusufa ɗin. Ta tabbatar daga lokacin da Falmata ta san komai ba za ta sake yarda da shi a matsayin miji ba. Za kuma ta taya ta su kwato ma mama su yi dawowar su nan. Da tunanin hakan ta ƙaraso wajen sayar da takalman mata da yara irin na roba masu sauƙin kuɗi. Ta fi son ta saya musu 'yan kayan sanyawa a jiki, musamman da yake bata san yaya rabuwar tasu da shi mayaudaran zai kasance ba. Wataƙila su yi irin rabuwar da ya yi da ita a baya, wato ya yasar da su a kan titi babu ko suturin kirki ya kora su. Don haka ya zama dole ta yi musu guzurin kaya daga Falmata har mama. Daga wajen 'yan takalman inda ta ɗauka musu kafa biyu, duk da cewa ƙin ta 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 auna girman kafafunsu a tunaninta. Sai ta nufi wajen 'yan kayan yara, nan ma ta auna da girman mama da ta gani a hoto. Ta saya mata shiga biyu masu sauƙin kuɗi. Ƙaunar Falmata ga kuli-kuli mai shuga ta tuno, idan haka ta je ta saya mata shi na 300 fal cikin ƙaramar baƙar leda ta ɗaure. Ba za ta yi wasa da kuɗin ba saboda guziri, sanin da ta yi ba su da inda za su samu kuɗin mota a Nijar idan suka yi rabuwar baram-baram da Yusufa. Ko da haka ta kasance wataƙila ba za su shiga matsala mai yawa ba, kuɗin hannunta zai isa dawowarsu gida Najeriya. Kwanakin da suka biyo duk ta yi su cikin ɗokin zuwan ranar tafiyarsu. Daga Rahima har Hajja sun fara gajiya da sambabbatun ɗakin da ya kaka take musu daga sun zauna. Ta kira Malama Maryama ta sanar da ita, inda ita ma dai da nasihar da ta yi mata nasiha ta ɗora mata bayan ta mata addu'o'in kariya. Daga nan ta kira Lumna, wacce ta gama fushinta har ta huce akan rashin zuwa aurenta da ta yi. Murna sosai Lumna ta yi mata tare da addu'ar dawowa lafiya. Ta so ta je ta yi wa Amni sallama, amma Amni sun yi tafiya tun wajen sati 3 da suka wuce ita da kanwarta Kalti Rahima, wacce aka ce ta dawo, duk da cewa bata samu damar ganin ta ba, amma ta yi murna ƙwarai da dawowarta, har ma ta yi fatan ina dai su suma Allah zai dawo musu da mamarsu haka wata rana. Sai dai ta ji tausayinta saboda yadda Rahima take bata labari ta sha wahalar rayuwa sosai har ta kurumce, don haka ne ma suka tafi jihar Lagos inda za ta ga wani babban likitan kunne a wani shahararren asibitin cutar da ta shafi kunnen zuwa makogwaro da ke jihar Lagos din. A inda Rahima ta shaida mata daga zaran sun dawo za su dawo nan gidan ne ita da Amne baki ɗaya insha Allah. Duk da bata san me ya raba Amne da gidan ba, amma ta yi murna sosai da ta ji cewa za ta dawo saboda irin ƙaunar da take nuna mata. Babu irin gargaɗi a fakaice dai da Hajja bata yi mata ba, tare da hannunka ga mai sanda akan karkar fa ta je ta zama zummar ƙulla wani mugun abin. Har 'yan nasiha ta dinga yi mata akan ta rungumi ƙaddararta ta haƙura, Allah zai kawo mata wani mijin. Sai dai kasancewarta ba mai yawan magana ba yasa bata tankawa Hajjan ba har ta yi ta gama zantukanta da ta ɗauke su a sowar biri. Amma cikin ranta takan yi mamakin Hajja a lokuta da dama, ƙarfin halinta kuma na bata haushi.
Wace ce Hajja? Yaushe ta shigo rayuwarsu ita da Falmata? Shin wai zato take yi ta fita ƙaunar Falmata ne? Sai dai ta haƙura ta binne ɓacin ranta har zuwa ranar da za ta gwada wa Hajja cewa lalle ita da Falmata su ne ɗaya. Kamar yadda suka shirya, ana gobe ranar tafiyar su, direban da zai kai su ya iso da ƙarfe 8 na safe, saboda kwana da ya yi a garin Damaturu. Aka sauke sa tare da bashi wajen kwana. A kuma ranar ne da hantsi, misalin 11 na rana, Zainab da Hafsa da 'ya'yansu har ma da Sofi suka iso, dukkaninsu daga garin Abuja. Nan take gidan ya daina yi wa ya kaka haske, ta shiga hidima da su da 'ya'yansu ba ji ba gani. Daga Zainab ɗin har Hafsa ba sa wani sakar mata fuska, bare kuma Sofi wacce ko giftawa ta yi ta gabanta sai ta bi ta da zagi da harara, duk da ta bi ta takura ta, ta gaza walwala. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.